8 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mitoci 19 da 22.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
To masu sauraro, barka da hantsi, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Bankin bunƙasa ayyukan noma na Najeriya tare da haɗin gwiwar kula da wato hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun ware dala miliyan 200 da nufin tallafawa 'yan Najeriya da wato ayyukan ta'addanci ya raba da mahallansu. Gwamnatin mulkin soji a Madagascar ta sanar da ƙwacewa hambararren shugaban ƙasar takardar shaidar zama ɗan ƙasa. Mutane uku ne suka mutu yayin da gwammai suka jikkata sakamakon hare-haren jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai birnin Kyiv cikin daren jiya Asabar. To yanzu kuma ga labaran. Bankin bunƙasa ayyukan noma na Najeriya tare da haɗin gwiwar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun ware dala miliyan 200 da nufin tallafa 'yan Najeriya da suka rasa mahallansu da jari tare kuma da farfaɗo da tattalin arziki. A wata sanarwa da bankin ya fitar a ƙarshen mako bayan ƙulla yarjejeniyar tsakanin ɓangarorin biyu, shugaban bankin ya ce wannan haɗin gwiwa za ta samar da wata wato za ta samar wa waɗanda suka rasa matsugunansu kusan miliyan 4 da ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira a faɗin ƙasar da ayyukan dogaro da kai. Bankin ya kuma bayyana cewa wannan haɗin gwiwa za ta samar da wato tallafin kuɗi domin bunƙasa harkokin noma da horas da al'ummomin da ayyukan 'yan ta'adda ya raba da mahallansu tare da haɗa manoma da kasuwanni domin bunƙasa tattalin arziki a yankunansu. A gobe Litinin ce ake sa ran sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Kamaru. Sai dai jama'a na ci gaba da fargaba a wasu yankunan ƙasar, sakamakon rahotannin da ke nuna cewa an kama biyu daga cikin manyan magoya bayan ɗan takara Issa Tchiroma Bakary, wanda ya yi ikirarin lashe zaɓen na ranar 12 ga watan da muke ciki na Oktoba. A wata sanarwa da jam'iyyar Manidem ta fitar, ta tabbatar da kama shugabanta da kuma ma'ajinta. Yayin da ɗan adawa Issa Tchiroma Bakary ke ikirarin lashe zaɓen, ita kuwa jam'iyyar Paul Biya ta zarge shi da ƙoƙarin tada zaune tsaye a ƙasar. Jam'iyyar Democrat mai adawa a jamhuriyar Benin na ci gaba da ƙalubalantar soke takararta da a zaɓen shugaban ƙasa na watan Afrilu shekara mai zuwa ta 2026. Duk da ganawar da aka yi tsakanin shugaba Patrice Talon da wanda ya gada Boni Yayi. Bayan gudanar da tarurrukan tattaunawa da dama, jam'iyyar ta Democrat ta yanke shawarar shigar da ƙara a gaban kotun tsarin mulkin ƙasar domin ƙalubalantar hukuncin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar ta yi na cire sunan jagoran jam'iyyar ta Democrat daga jerin 'yan takarar da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe. A baya-bayan nan ne hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana wannan hukunci, inda ta kafa hujja da rashin isassun masu ɗaukar nauyin ɗan takarar a matsayin dalilin cire sunansa daga jerin 'yan takarar. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. A Tanzania, a ranar Laraba mai zuwa ce za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki da kuma kansilolin mazaɓu. Maimakon batutuwan da masu jefa ƙuri'a a ƙasar ke fatan samu bayan zaɓen sun haɗa da gudanar da ayyukan raya ƙasa ga al'umma, samar da ruwan sha mai tsafta da wutar lantarki mai ɗorewa, da farfaɗo da fannin ilimin ƙasar da kuma samar da damarmakin ayyukan yi ga al'umma. 'Yan adawa dai a ƙasar na fatan a zaɓi shugabanni matasa a matakan da aka ba da damar tsayawa takara, domin a haka ne kurum za a kawo sauyi a ƙasar da ke gabashin Afirka. A hukumance dai akwai jam'iyyu 17 da 'yan takararsu ke neman shugabancin ƙasar a babban zaɓen, sai dai shugaba Samia Suluhu Hassan, wacce ta hau mulki bayan mutuwar John Magufuli a shekarar 2021, ita ce kaɗai 'yar takarar da aka amince da ita a matakin ƙasar. Tuni dai manyan jam'iyyun adawa a ƙasar suka zargi gwamnati da ƙoƙarin kawo tasgaro ga dimokuraɗiyya tare da murƙushe muryoyin 'yan adawa gabanin zaɓen na ranar Larabar mako mai zuwa.
Gwamnatin mulkin soji a Madagascar ta sanar da ƙwacewa hamɓararren shugaban ƙasar Andry Rajoelina takardar shaidar ɗan ƙasa. Wasu rahotanni na nuni da cewa kasancewar tsohon shugaban ƙasar na da takardar ɗan asalin Faransa, wadda hakan a baya ya haifar da tarnaƙi a lokacin zaɓen da aka yi na watan Nuwambar shekarar 2023. Majalisar soji ta kawo ƙarshen wannan matsala tare da ƙwace takardarsa ta zama ɗan ƙasa. Sai dai har kawo yanzu tsohon shugaban ƙasar Andry Rajoelina na ɓoye a wani guri da bai bayyana ba, inda ya bayyana cewa yana ɓoye ne don kare lafiyarsa.